Wannan hanya aƙalla an kai shekara kusan 15 ko sama da haka, tun lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da lokacin tenure ta farko da aka yi wannan hanyar da ta tsaya zuwa daidai 'yan tanki. To tun da wani lokacin shekara kusan 15 ta wuce hanyar na a lalace take. Haka lokacin shekaru ya zo ya wuce, Ganduje ya zo ya alƙawarukansa. Daman shi wannan Ganduje ba za a dakata sa ba, tun da mutum ne wanda magana ta gaskiya ba wani cika alƙawari ya yake ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Tun barakatu, kana tare da Hassan Abu Aisha a Ƙofar Waika.
To, me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, abin da yake tafe da ni a zuwa wannan gida mai albarka shine musamman titin da ya tashi daga Ƙofar Waika zuwa unguwar Daɓai zuwa Ring Road. Wannan titi mai albarka, mai girma gwamna, muna godiya, Allah saka da alkhairi. An zo an ƙaddamar da titi aƙalla wata 8 da ya wuce zuwa yanzu. A haƙiƙanin gaskiya wannan aiki a yanzu abin da yake faruwa, aiki ya tsaya cik sakamakon yanayin lalacewa hanya. Ba abin da ake a wannan hanyar, ba mu san me yake faruwa ba.
Kun yi ƙoƙari misali a ƙungiyance kun durfafi wa hukumomin da abin ya shafa don ku ji me yake faruwa?
To a haƙiƙanin gaskiya dai mun ɗan tuntuɓi wasu da ya kamata mu tuntuɓa akan yanayin tsayawar wannan aiki mai albarka. Shine abin da suke magana shine ba zai wuce, ko in ce tunanin da ake ba zai wuce akan maganar ɗan kwangila ba. Shi ɗan kwangila maganar da ake maybe ko kuɗi ne ba a bashi ba, sannan kuma akwai gidajen da za a biya diyya. Su kansu wannan gidajen da za a biya diyya an zo an yi list, an bi gidaje gida gida, an ɗauki lambar wayarsu da lambar account ɗinsu. Ba mu sani ba ko cewa wannan rashin biyan kuɗin wannan diya ne shi yasa ba a zo an ci gaba da wannan aiki ba. Kuma akwai lokaci da a baya ma, lokacin da abin da ya faru na gidan sarki, muka haɗu da shi a gidan sarki, kwamishinan ayyuka, Injiniya Marwan Ɗanbatta. Na gabatar da kaina a lokacin, na yi masa magana akan magana fa damuna fa tana fa tunkarowa. Kuma mu 'yan wannan area in dai damuna ta zo, musamman yanzu wannan ƙasar da muka ga an zuba, dama ni na gaya masa na ce gaskiya wannan hanya ba za ta biyu ba. Kuma haƙiƙanin gaskiya ni da kaina ma, da kaina wannan hanyar na taho da ganin idona ba labari ba. Mutum ya taho da matarsa da goyo a bayanta, da goyo a bayanta, amma na sakamakon wannan santsin da yake wannan hanyar ta faɗi, ɗan ma ya faɗi dai. Allah da ya taimaka dai ba a samu dai wani raunuka ba cikin hukuncin Ubangiji. Mutanen unguwa aka taso aka zo aka ɗaga su.
Ita wannan hanya, shekarar ku nawa kuna nema a yi muku wannan hanya ne? Sannan wani irin muhimmanci take da shi a gare ku?
Haƙiƙanin gaskiya.
Kada a ce kuma siyasa ce, wataƙila ga ka da jar hula, alamu yana cewa kai Bakonkwashe ne, kuma a gwamnatinku an zo wannan aiki ya tsaya, kuma kana cewa Ganduje baya cika alƙawari, kuma an haka ne ba kwa cika, tun daga shi aiki ya zo ya tsaya wajen wata 8.
Ba haka ba ne gaskiya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, Excellency, muna gode masa ƙwarai da gaske. Abin da ya sa ma na zo da ƙarfin gwiwa na gidan wannan rediyo mai albarka nake yin magana akan da tunasar da gwamnati daga kan 'yan kwangila zuwa shi kwamishina, saboda kowa ya sani, musamman mu area nan da muke ciki, da kan abin da ya tashi daga bakin Ƙofar Waika, akwai 'yan gwagwarmaya da yawa wanda suka ba da gudunmawa a wannan tsari na Kwankwasiya mai albarka. Akwai irin mu wanda kowa ya sani, daga ba kusan local government ɗin, kusan local government ɗin kaɗan ne wanda ban shiga ba a cikin faɗin jihar Kano akan ganin cewa Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya samu nasara. Sannan akwai irin mu da yawa, musamman irin su Honorable Musbahu Shado, wanda shi ina ga SSA ne ma yanzu haka na Sabon Gari, da kuma Honorable Umaru Fele. Akwai kansila ma na mazaɓar Kabuga, ɗan Ƙofar Waika ne, kuma hakika akwai gidajen su ma da suke a wannan area ta mai albarka. To dole ne mu da muke cikin wannan tsari da muke tsarin wannan Kwankwasiya, to dole ne mu fito da ƙwarin gwiwar mu, mu tunasar da gwamnati maybe ko ba mu san abin da yake faruwa ba. Muna kira mai girma gwamna, akwai tituna, ko in ce akwai manya-manyan ayyuka da kanka kake zuwa ka je ka ƙaddamar da wannan aiki, ko ka bibiya, ka dinga bibiya, kana zuwa cikin dare ko da rana ka ga yanayin yadda ake yin wannan aikin. To a titin unguwar Daɓai ina kira da mai girma gwamna, Excellency, ya duba da kansa, ya zo da kansa ko da rana ko da daddare, ya ɗauko 'yan kwangila ko ya ɗauko kwamishinan ayyuka da kansa su biyo wannan hanyar. Dan na tabbatar a yau ɗin nan, yau muna nawa ga wata? Aƙalla yau ina ga muna 17 ga wata. A yau ɗin nan in mai girma gwamna ya zo ya bi wannan hanyar, to na san mai girma gwamna mutum ne mai tausayi.
Mai jin kai ba zai iya bacci ba sai ya tabbatar da an zo an tabbatar da wannan aiki, an zo an ci gaba, saboda kwata-kwata hanyar ta riga ta lalace, ba ta biyuwa. Ga abin hawa na nan da zo da shi yanzu haka, da ce zaka fita ka je ka ga abin hawa na yanda zo da shi, kace kace ki gaba ɗaya ya riga ya lalace, wannan ya lalace.
Idan wannan hanya bata samu ba, kana jin tsoron za a iya rasa ƙuri'a 'yan ɓangaren nan kenan a wannan gwamnati taku?
To, hakikanin gaskiya ba na ma son Allah da a kai ga haka. Dan yanzu mai bi labarin da muke samu hakan ne ko ba haka ba, gaskiya tunda ban da wata masaniya mai ƙarfi shin cewa a kwamishinan ayyuka ya ba da, mai girma gwamna ya ce kwamishinan ayyuka a gaggauta 'yan kwangila su da wannan aiki. To amma ni yanzu haka tana na biyu ban ga alama ba. A kuma wannan unguwa tamu a cikin kaso 99.9 'yan Kwankwasiya ne, da mazan mu har matanmu wanda muke zaune a cikin wannan yanki, da wanda zaman aure ne ya kasu unguwar, da kuma wanda haifaffun unguwar ne, majority tsarin Kwankwasiya ake.
Me ya saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, mai girma gwamna, a duba, a dubi Allah, mai girma gwamna, ka zo da kanka ka bi wannan hanya, ka zo ka ga yanayin yadda ake wannan aikin. Shin ma mai girma gwamna, yanayin da ka ba da wannan aikin haka aka ce a wannan aikin? Abin da muke so kenan, alfarmar da muke so kenan, mai girma gwamna da kansa ya zo ya duba tun daga bakin azuman na bakin ƙofar ya kai zuwa har bypass Ring Road, ya zo ya bi wannan hanyar ya ga yanayin da take. Shin haka ma mai girma gwamna ya ba da wannan kwangila aikin ko kuma ba haka ba ne? Inda gyara a gyara, in kuma haka mai girma gwamna ya ba da shi wannan aikin, to a ci gaba da yin wannan aikin. Fatan da muke dai, mai girma gwamna, a cikin takaitaccen lokaci a zama a ce an riga an gama mana wannan aikin, saboda yanayin matsanancin halin da muke ciki.